Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda can na gano Hamma Adnan da Hamma Abubakar sai kuma Baba Alhaji, ƙanin abbanmu da ɗan shi Hamma Ahmad da Anwar, su kenan waɗanda na sani cikin dandazon jama'ar da suka yi tururuwa a kotun. Ban hangi ko kare daga dangin Abdulhamid ba. Magatakardar kotun ne ya tashi ya gabatar da shari'ar tare da miƙa wasu takardu ga alƙalin. Sai da ya gyara zaman farin gilashin da ke zaune a kan karan hancinsa. Kana ya ce lauyan gwamnati ya gabatar da kansa. Ya gabatar da kansa. Ya miƙe yana cewa sunana Barista Adam Lawan, lauyan gwamnati daga camba na 322. Na gode ya mai girma mai shari'a. Sai da alƙalin ya wasu rubuce-rubuce kafin ya ɗago ya kuma faɗin lauyan wacce ake zargi. Ya gabatar da kanshi. Babu wanda ya tashi da sunan kare ni, hakan ya haifar da ƙananan surutai. Sai da alƙalin ya tsawatar ta hanyar buga ƙaramar gudumar da ke hannun shi. Ina lauyan da zai kare ki? Ya jefo mini tambayar da ya sanya na haɗiye wani miyau mai kauri daga maƙoshina da ya bushe. Tamkar tafkin da ƙasa ya tsotse ruwan cikin shi, a sanyaye na furta, ya mai girma mai shari'a, ba ni da lauya. Shiru ya biyo bayan zancena na tsawon daƙiƙu kafin ya furta. Sakamakon rashin lauya daga ɓangaren wacce ake ƙara, an ɗaga wannan shari'ar zuwa 28 ga watan Afrilun shekarar 2024. Yana dasa aya ya buga gudumar, kowa ya miƙe. Sai da ya fita ta wani ƙofa sannan mutane suka fara fita. Aka sa mana ankwa aka tasa ƙeyata. Har yanzu harabar kotun a cike yake da jama'a, su Hamma Abubakar suna tsaye suna jiran fitowata. Suka iso gare ni da hanzari, ki yi haƙuri kin ji, ki ta addu'a, insha Allahu za mu samu lauya kafin zama na gaba. Furucin Baba Alhaji kenan yayin da za a tusa ni a cikin motar, na saurin riƙe hannun Anwar gam. Ina sakin wani kuka mara sauti. Su ma kukan suke yi, Baba Alhaji yana lallashin mu. Haka aka sanya ni cikin motar ina hangen su har suka ɓace wa ganina. Ba a mayar da ni ofishin 'yan sanda ba, aka wuce da ni gidan ajiye ɗaurarru. Na ci kuka tamkar raina zai fita. Na rasa inda zan sanya raina na ji sanyi. Kwana 4 cir a wajen babu wanda yake zuwa inda nake sai 'yan sandan da suke kawo mini abinci da kuma ruwan yin alwala. Ina takure a ƙuryar ɗakin na kifa kaina a bisa gwiwowina. Tunanin lokutan da muka ƙarar tare da Abdulhamid ne na nuna wa juna so da tattali suna ziyartar kwanyata. Zuciyata ta kasa yarda da cewar ya mutu. Gani nake yi kamar da zarar na fita daga nan zan same shi cikin ƙoshin lafiya. Ke taso, kina da baƙi. Na ji an furta da muryar da sai da kaina ya sara, jikina babu ƙwari na miƙe. Domin tun bayan faruwar lamarin nan ban sanya ko da ƙwayar abinci a cikin cikina ba illa ruwan da nake kurɓa idan zan yi alwala. Kamar bugaggiya haka na fito ina haɗa hanya zuwa wani ɗaki mai ɗauke da kujerun zama guda huɗu. Hamma Abubakar da Hamma Ahmad da wani mutum sai kuma ɗan sandan da ke zaune su kenan a cikin ɗakin, na ƙarasa na zauna. Hawaye yana gudu a fuskata na furta, ina Umma? Ina jiyo sakakken ajiyar zuciyar da ya saka a ƙoƙarin ɓoye damuwar da ke kan fuskarsa. Ya ce tana gida kuma ta ce a gaishe ki. Idanu na ƙura masa don fuskarsa ta bayyanar da gaskiyar da ya ɓoye cikin furucinsa. Ya gyara zamansa yana fuskanto ni sosai. Wannan abokina ne, barista ne, sunan shi Aliyu. Shi ne wanda zai taimaka mana a kan kes ɗinki. Kar ki ɓoye masa komai, ki sanar da shi iya gaskiyarki, kin ji? Kaina na ɗaga masa. Da gaske ne Abdulhamid ya mutu? Da gaske ne? Wai ni na kashe shi? Idanunsa tab da ƙwalla, sai dai juriya da taurin rai irin nashi ya hana su tsiyaya. Cikin sigar son kwantar mini da hankali ya ce ai kowa jiran lokaci yake yi. Duk wanda lokacin shi ya yi dole zai mutu. Yana gama faɗin haka ya tashi da sauri ya fice daga ɗakin. Hamma Ahmad yana rufa mishi baya. Da kallo na bi shi har ya maido da ƙofar ya rufe. Aishatu. Na ji baristan ya furta da hakan ya sanya ni kai duba na gare shi. Sannan na rusunar da idanuna.
Me ya hana Umma zuwa kotu? Abdulhamid yana raye ko kuma da gaske na kashe shi? Meye dalilin ƙwallar idanun Hamma Abubakar? Menene yake ɓoye min wanda ban sani ba? Jerin gwanon tambayoyin da na jefa wa kaina kenan da na gaza cimma amsoshinsu. Har zuwa lokacin da baristan ya katse mana hanzari ta hanyar faɗin, Abubakar ya sanar da ni wasu abubuwa game da ke, amma zan so in ji daga bakinki. Yaya aurenku da Abdulhamid ya kasance? Zazzafar iska na fitar daga bakina kana na samu zarafin cewa an ce ni na kashe shi kuma ni ma kashe ni za a yi. Da sauri ya tari numfashina, bincike ne zai tabbatar da ke ce ko kuma saɓanin hakan. Hakan zai yiwu ne kawai idan kin bani haɗin kai wajen amsa tambayoyin da zan miki, kin ji? Kaina na ɗaga masa alamar na ji, sannan ya ƙara maimaita mini tambayar a karo na biyu. Dogon numfashi na ja na fesar ina jin dukkan abubuwan da suka wakana cikin rayuwata yana dawo mini sabo fil a idanuna. Alhaji Ahmadu Sanda shine cikakken sunan mahaifinmu. Asalinmu Fulani ne na usuli da aka san su da kara da kuma alkunya. Kafin kasuwanci ya sanya iyayenmu baro mahaifarsu. Mahaifinmu da muke kira da Baffa mutum ne mai tsananin zafi da kuma tsayawa a kan ra'ayinsa komai wuya komai rintsi. Su biyu iyayensu suka haifa, shi da ƙanin shi Baba Alhaji. Tun kafin samuwar mu 'ya'yansu suka ƙudurce a ransu cewar auren haɗi za su yi wa 'ya'yansu domin ɗaurewar zumunci ko da bayan ransu. Hamma Abubakar ne babban gidanmu da ya gado zafi da tsananin Baffa. Sannan Hamma Adnan da yake da sauƙin hali da yawa mutane sun fi tsammanin ɗan Baba Alhaji ne, saboda yadda kusan dukkanin halayya da ɗabi'unsa yake kwaf da kwaf, fiye ma da 'ya'yan da ya haifa a cikinsa. Ga son tsokana a cikin 'ya'yansa, Hamma Ahmad ne kawai suke kamanceceniyar ɗabi'u da shi. Ni ce auta kuma mace ɗaya tal a tsakanin 'yan uwana. Na ji sunan kakata ta wajen Umma, hakan ya sanya ba ta taɓa kiran sunana kai tsaye ba tare da ta sakaya ba, saboda zallar jinin Fulanin da ke gudana a cikin jikinta. Hamma Abubakar shi yake kiranta da Umma sanda yake ƙarami saboda yaran maƙwabtanmu da suke wasa tare, haka suke kiran iyayensu mata. Ya bi bakinsu har mu ma muka zo muna kiranta da sunan. ‘Ya'yan Baba Alhaji biyar, mata uku maza biyu, Hamma Ahmad, Adda Azima, Adda Abida, sannan Anwar da yake tsarana. Da tsakaninmu 'yan watanni ne sai kuma auta Abasiya, muna da rufin asiri daidai gwargwado da kuma wadatar zucin da muke gudanar da rayuwarmu daidai ruwa daidai tsaki. Akwai tsantsar ƙaunar juna a tsakaninmu, mun tashi da tarbiyyar da ya zama abin sha'awa ga mutanen unguwarmu. Unguwa ɗaya muke zaune sai dai kowa da gidan shi. A gidan su Abasiya na taso domin daga yaye na koma can. Bacci ne kawai ke dawo da ni gida. Mun shaƙu sosai da Anwar fiye da sauran 'yan uwana domin shi ne muka taso tare. Tare aka samu a makaranta, haka nan tare muke zuwa. Sana'ar gidanmu shine kasuwanci. Don su Hamma Abubakar suna ƙare makarantar sakandare suka koma kasuwa. Tare muka yi sauka da Anwar a lokacin muka kammala ƙaramar sakandare. Ya soma bin su Hamma Abubakar kasuwa. Zaune nake na tasa kwanukan wanke-wanke da ke gabana ina sharɓar kuka har da shiɗewa. Allah ya sani a aikin gida gaba ɗaya babu wanda na ƙi jini fiye da wanke-wanke. Sau tari in an sani a basiya nake lallaɓawa ta yi mani, ni kuwa na goya ta na zagaye filin gidan tsaf da ita. Ban ji shigowar shi ba illa jin ƙarar kujerar da ya jawo ya zauna a kai. Na saurin ɗago idona ina kallon Anwar ɗin da shi ma ya kafe ni da ido. Ruwan wanke-wanke na ɗebo a hannuna na watsa masa a fuska ina faɗin, me kai kuma ka tsira mini ido kamar wani maye? Dariya yana goge ruwan da na watsa masa ya ce, in dai ni maye ne ai da tuni na gama da ke yarinya. Wa ya taɓa kike wannan kukan? Umma ce ta sa ni wanke-wanke. Umma ce ta sa ni wanke-wanke. Ya faɗa yana kwaikwayon muryata da hakan ya ƙara kular da ni matuƙa. Na ɗauko kwanon Samira nan da nufin jefa masa, ya yi saurin kama kunnen shi yana faɗin, afuwan kyakkyawa ta, bari na taya ki da wanke-wanken. Na faɗa ina goge hawayen da ya ɓata mini fuska. Muna hira har ya gama wanke kwanukan tsaf ya kai madafa, ni kuma na soma share wajen.
Daidai sanda Umma take fitowa daga ɗaki ta saki salati tana cewa, "O, ‘'yar nan ba ki yi wanke-wanken nan ba? Wace irin malalaciya ce haka?" Ajiye tsintsiyar hannuna ne na ɗaga hannuna zan fara rantsa-rantsa a kan ni nai. Ta dakatar da ni, kar ki ce min komai, duk abin da zai fito daga bakinki ƙarya ne. Ina ɗaki na ji sallamar Anwar kuma na tabbatar shi ya wanke kwanukan nan. Umma ita tai na dai taya ta mun ƙarasa ne. Anwar ya furta yana fitowa daga madafar, jijjiga kanta kawai Umma ta ta ɗauki buta ta shiga banɗaki. Dariya har da ƙyalƙyalawa har Umma ta fito daga banɗaki ban tsagaita ba. Ta rufe ni da faɗin wai na dinga sassauta muryata, duk gidan ya ɗauki dariyata. Ban ce komai ba na ci gaba da sharata. Na juya ga Anwar, ya kasuwar? Kasuwa alhamdulillah, Baffa ne ya aiko ni daman na kawo cefane. Ya ƙare zancen yana mata nuni da baƙar ledar da take bisa tabarmar da ke shimfiɗe a ƙofar ɗaki. Da sai yanzu na lura da ita. To Allah ya amfana. Ka kama hanya ka koma, kar ka biye wa yarinyar nan da shiriritarta. Dariya na kuma saki don nisan bana ganin wuyar yinta, na ce ai yanzu ma ina gamawa wajen Abasiya zani, Allah ya shirye ki. Ta faɗa tana komawa ɗaki. Anwar ya katse mana hanzari da faɗin baɗi zan koma zan taho miki da abin daɗi. Kaina kawai na ɗaga masa ya fice yana sakar mini da murmushi. Ina gama sharar na sari hijabi na na nufi gidan su Anwar. Ina shiga na hangi Adda Azima tana shanya kayan da ta wanke, gefe guda kuwa Adda Abida na hura wuta, sai mahaifiyarsu Dada da ke zaune Abasiya tana mata tsifa. Da gudu na isa wajen Abasiya na wubce kifiyar da ke hannunta ina faɗin matsa ki bani wuri, ni zan mata. Dada sai faman faɗin ku ya hankali take yi amma kamar ba da mu take yi ba. Sai ture-ture muke yi. Sai da Adda Azima ta daka mana tsawa sannan muka nutsu. Na ji tamkar na saki fitsari a wandona domin ba kaɗan ba tsawa yake firgita ni. Ba kya ji ne ane muku magana? Kar ku nutsu a wajen nan ku gani. Zumburo baki na yi na ƙasa-ƙasa ina cewa halinsu ɗaya da Hamma Abubakar. Shi yasa su Baffa suke son haɗa su aure su je can su ƙarasa da masifarsu. Dole Abasiya ta sudu da ta bar mini na yi wa Dada tsifar sannan muka koma gidanmu tare bisa umarnin Dada. Ta ce mu koma mu je mu taya Umma aiki. Mun baro ta ita ɗaya. Sai bayan sallar isha'i su Baffa suke dawowa gida. Tabbas iyayenmu maza sun yi katari da samun iyalai masu tsananin biyayya a gare su. Domin ko tsinke suka ajiye babu mai ƙetarewa. Zaune duk muke a kan ƙatuwar tabarmar da Umma ta baje mana a filin tsakar gidan. Mun kunna fitilar ƙwai da ya haske wajen. Abasiya, Adda Abida da Anwar duk muna zaune tare da su. Baffa da Baba Alhaji kuwa suna zaune suna cin abinci. Rangwashin da na ji a kaina ya sanya na saurin haɗiye ragowar dariyar da nake yi babu ƙaƙƙautawa. Ina dafe wajen na ɗago kaina da nufin tsala ihu. Ganin Hamma Abubakar tsaye a kaina ya haɗe rai tamkar magaribar ɗinya ya tursasa mini cinye kukan da nake shirin saki. Cikin ƙanƙance idon da ya zama ɗabi'arsa a duk lokacin da zai yi faɗa, ya nuno ni da ɗan manuniyar yatsansa yana cewa, wai ke sai yaushe za ki yi hankali ne? Ba ki san cewar muryar mace shi ma al'aura ba ne? Sam ba ki iya zance cikin hankali ba sai faman ƙirƙira dariya kike? Tsit wajen babu wanda ya tanka mishi illa riƙe hannuna da Abasiya ta yi a cikin nata. Kwafa ya fice yana faɗin Umma na wuce gidan baba. Sai da na tabbatar da cewar ya fice na saki wani uban ƙara kai ka ce yankar naman jikina ake yi. Anwar, Abasiya da Adda Abida suke ta faman lallashi na. Umma kam ko kallo na ba ta yi ba. Tsananta kukan da na ya sanya Hamma Adnan da Hamma Ahmad da suke cikin ɗakin fitowa a tare. Suna tambayar me ke faruwa. Cikin tsantsar ɓacin rai tattare da furucin Anwar ya ce Hamma Abubakar ne ya ranƙwashe ta wai don kawai tana dariya da ƙarfi. Su ma lallashi na suka yi ban yi shiru ba har Babba ya ƙwala kiran Anwar. Ya je ya shigo da kwanukan abincin da suka gama ci cikin gidan. Sannan su ma suka shigo. Baba Alhaji ya ce to jiniya waye kuma ya taɓo ki? Muryata har yana sheƙewa Hamma Abubakar ne. Na fashe da wani kukan sai Abasiya ce ta ƙarasa musu. Baba Alhaji ya fara faɗa akan baya son ana ranƙwashe, gwara a kama ni a zane ni. Da ƙyar na shiru ina sauke ajiyar zuciya akai-akai Baffa ya ce ina kuka baro Azima kuwa?
Umma ta yi murmushi tana faɗin ai tun da Abubakar ya nuna yana son ta shi kenan ta yaye shigowa gidan nan. Ko za ta shigo ba ta yarda mu haɗu. Murmushi Baffa da Baba Alhaji suka yi suna haɗa baki wajen furta Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi a cikin wannan lamari. Duk muka amsa da amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.